Allah wadai a dalili da mi saboda neman tada zamna tsaye bayan gouvernement na Général Tiani, gouvernement de transition, ya hana a shiga sararin samaniyar sa. Muna neman CEDEAO ta ɗauke duka wani irin takunkumi da ta sawa Niger. Su ɗauke saboda mi? Saboda mu ba mu san komai ba. Duk inda iyaka take a buɗe ta kawai mu je mu zo. Wannan takunkumi da aka samu ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Kawai neman a nakasa Nijar ne a sa gwamnati shi ko mutumin da yake cikin sararin duniya ya gane komi kadara ne. Ko mun san da kake mutum in ya mutu gaskiya sai kabari. Da kai za a maika shi, da kai za a rihe shi. To gwamnati nawa ya wuce? Wannan ma ya wuce wanda ya zo. Allah sa mu yi aiki lafiya. Haka nan ne fatan mu mu. Kuma muna ba da cikakken goyon baya, cikakken goyon baya da kokowa duk inda take mu yi don ƙasar nan ta zamana lafiya. Mu zamana lafiya tare da 'yan uwanmu.
Vive le Niger!
Vive le Niger! Répétez. Muna maika horon shi kashe. Kashe ne muke maika mata. Da ita da Union European da ƙasashen tarayyar Turai da sai dawo zancen taɓa Niger, saboda abin da ya shahi Niger abinmu ne da 'yan Niger na 'yan ƙasa. Ƙarya ne a gidanka wani bai ya gwada maka abin da za a yi. Muna kawowa cikakken goyon baya ga shi wannan gwamnati na General Tiani na transition da duk abin da za su yi da mukarrabansu, kar su mance da dirin muna kawo musu cikakken goyon baya. Haza wa salam, assalamu alaikum, vive le Niger.
Daga jihar Damagaram sai mu gangaro zuwa jihar Dosso, hasali ma a gundumar Tsibiri, inda a can ma 'yan uwa musulmi suka tattaru a ranar jiya Juma'a, suka yi sallar Juma'a tare da yin addu'o'i da dama. Roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya ma Nijar a cikin wannan gugurmaya da take yi na tabbatar da 'yancin kanta a fuskar duniya. Ga dai ƙarin bayanin da Ali Hashimu ya aiko muna daga Doso.
Wannan babban gangami na masu garuruwa, malamai da kuma sauran al'umma musulmi na kanton ɗin Tsibiri a ran Juma'a da ta gabata a babban masallaci tare da jagorancin sarkinsu yana nuna cewar al'umma na jihar Dosso suna kawo goyon baya 100% zuwa ga wannan majalisar ceton ƙasa cikin wannan babban yaƙin da take na tsare ƙasarmu da kuma kawon gyaran tafiyar da iko.
Muna ma jama'a al'ummar Tsibiri godiya. Wannan kira da na yi kira ne wanda yau kowa ya san abin da Nijar ƙasarmu take ciki. Saboda shi na yi kira da babban murya, kuma mutane suka karɓa, da limammai da masu garuruwa na jihar Tsibiri duka. Yau an haɗu nan babban masallaci na Tsibiri, muka yi alkunut, muka yi roƙon Allah, Allah Ubangiji Allah ya kawo muna kwanci hankali cikin ƙasa. Yau ba a ɓoye yake ga kowa ba, an san Nijar ta shiga cikin mawuyacin hali wanda dole sai da addu'a. Ko da yake mu sarakuna aikinmu ne na kullum yau da gobe, kuma wannan dole ne mu kiraya saboda an samu buƙata na zaman a samu zaman lafiya cikin ƙasarmu. To domin haka ne muka yi wannan kira, kuma kiran ya karɓi mutane duka. Aka zo aka yi salloli, aka yi addu'o'i. Alhamdulillahi, Allah ka muna kwanciyar hankali cikin ƙasa. Kuma abin da za ku lura, wannan takunkumai da aka sama Niger, alhamdulillahi, ai kun gani yau wata 2, alhamdulillahi, ba a samu wani matsala ba. Kuma insha Allahu ana ci gaba da addu'a wanda Allah zai walwale muna matsaloli. Kuma insha Allahu wanda duk ya nemi sheri ga ƙasanmu, insha Allahu zai koma gare shi. Yau kuna gani, alhamdulillahi, duk da abin da aka sa muna, muna ci, muna sha, kuma babu wani matsala. Kuma insha Allahu ba mai tunkaro mu. Yau muna alfahari da su magabatanmu. Allah Ubangiji Allah ya ba su sa'a jagoran wannan gari, kuma Allah sa su yi muna adalci. Allah ka muna kwanci hankali cikin ƙasa, kuma Allah ka muna damana mai albarka.
Kafin nan An gudanar da karanta Alƙur'ani mai tsarki cikinsa da bansa, an yi fatiya, an yi galgadi na addinin Musulunci. Sannan an yi shi ne domin a roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana kwanciyar hankali, zaman lafiya da damana mai albarka. Sannan Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya raka wannan sabbin magabata na wannan babbar ƙungiya ta ceton ƙasa da samun nasara a duka wasu ayyuka da suke gudanarwa. Sannan daga baya sai aka yi sallah ta Juma'a, wadda a nan ma an yi fatiya, an roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya kawo goyon baya zuwa ga ƙasarmu a duk fannin da take.